العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ɗan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau da yardan Allah za mu kawo muku sirri daga cikin sirrorin Suratul Yasin. Kuma kamar yadda muka sani, wato Suratul Yasin tana da sirrori, ma'ana tana daga cikin surori da ake karantawa baya ga lada da ake samu, kuma za ka iya karantawa da nufin neman biyan buƙata a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akwai hadisai da yawa da suka yi bayani na Suratul Yasin. Sannan da dama ana amfani da Suratul Yasin a samu biyan buƙata kowace iri. Wannan ya sa muka ga cewa muna kawo muku bayanin wasu surori na Alkur'ani da yadda za ka yi addu'a ka kai ga samun biyan bukatanka a wurin Allah ta hanyar karanta wayannan surori. Sai muka ga cewa yana da muhimmanci mu kawo muku bayani akan Suratul Yasin, saboda ita Suratul Yasin ita ce zuciya ta Alkur'ani, kamar yadda ya zo a ruwayoyi da yawa. Ita ce zuciya ta Alkur'ani mai girma, wanda da yawa ana amfani da ita kuma ana dacewa. Da yake sirrorin suna da yawa, to mun yi ƙoƙari cewa za mu kasa bidiyon kamar gida wato uku, cewa za mu yi muku Suratul Yasin kashi na ɗaya, mu muku bayani akan yadda ake amfani da Suratul Yasin, sai mu yi kashi na biyu da yadda ake amfani da Suratul Yasin a kashi na biyu, wato sai kashi na uku, sai mu dakata, sai kuma wani wato lokaci sai mu kawo muku wasu sirorin, saboda sirorin suna da yawa kuma mutane da dama daban-daban akwai yadda suke amfani da Suratul Yasin kuma su kai ga biyan bukatansu. Kafin mu kawo muku bayanin wannan sirri da muke son muku bayani a yau, muna roƙon arzikin kamar yadda muka saba, musamman ga waɗanda suke sabbin ziyartar wannan channel ta Alwahada African TV, da ku duba a ƙasan wannan bidiyo za ku ga rubutu, ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo, muna kawo muku sabon shiri mai amfanarwa da faɗakarwa a sanar da ku. Kar ku manta ku danna mana like, domin hakan na ƙarfafa mu, sannan ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice, Suratul Yasin, kamar yadda na faro bayani, akwai yadda ake amfani da ita daban-daban kuma a kai ga biyan buƙata. Wasu na amfani da ita ta hanya da ta dace, wanda ba za a ce ta yi karo da shari'a kai tsaye ba, ba kuma ta hanyar laifi ba. Wasu kuma sukan yi amfani da ita ta hanyoyi marasu kyau, wanda muna neman tsari daga wannan, saboda duk abin da zai kai ga ka samu laifi a wurin Allah, abin da zai kai ga taɓewanka na duniya da taɓewanka na lahira, ai musulmi bai kamata ma ya kusanci aikata wannan ba, saboda shi musulmi bai da wani guri illa lahiran shi ta yi kyau. Don haka mu kawar da kai, mu daina amfani da irin wa'annan ayoyi na Alkur'ani a wuraren da ba su dace ba, kamar wayanda suke amfani da shi ta hanyar su halaka wani ko su jefi wani, ko kuma su yi amfani da wasu abubuwa da zai koma kamar tsafi ko bokanci. Misali, a ce za a rubuta Suratul Yasin da jini, ko za a karanta Suratul Yasin tsirara, ko za a hau ice a yi kaza a yi kaza dai, wanda mun san cewa irin wayan abubuwan shari'a ba su yarda da shi ba. Saboda haka mu nisanci wannan. In ma wani zai kawo mana wannan, to ya kamata mu ce mai a'a, saboda mun sani akwai abubuwa za ka iya cimma biyan bukatanka kowace iri ne ta hanyar amfani da hanyoyi na halas. Abinda Allah ya rubuta ma babu makawa zai same ka, abinda Allah ya kaddara zai baka, zai baka din. Saboda ka bi hanyar halas ka kai ma biyan bukatanka. To a yau yadda za a yi amfani da wannan Suratul Yasin da za mu yi bayani shine ana yin amfani da ita akan kowace irin buƙata ce.
Ba sai lalai kaza ba, in dai na halas, in dai mai kyau, in dai abin da Allah ya yarda da shi ne, kana iya amfani da wannan buƙata, wato wannan aikin da za mu yi bayani yadda ake yi ɗin nan, insha Allah bukatan ka za ta biya. Sannan abu na biyu, ana maimaitawa, kuma ba sai an ce so biyu, so uku ko so huɗu ba. Kana iya yin yau, ka yi gobe, ka yi jibi, kila ka yi sati kana yi, ko ka yi sati 2, ko ka yi ta yi ma har bukatan ka ta biya. Amma tabbas idan ka yi da ihlasi, ka sawwala al'amarinka ga Allah, ka ɗauka cewa biyan buƙata na wurin Allah subhanahu wata'ala ne, kuma baka yi gaggawa. Don so da yawa mukan ba da addu'a sai ga wasu suna gaggawa sosai. Mutum yana cikin yi, kila in abin da ake yi ne cikin sati ɗaya, ya yi kwana 3 sai zo ya ce, "Malam, har yanzu ban ga canji ba." A'a, bawan Allah, ai ba malam zai biya ma buƙata ba. Cewa aka yi Allah zai biya ma buƙata, kuma shi Allah ba a masa gaggawa. Shi ya fi ka sanin lokacin da ya dace a baka biyan buƙata din. Saboda haka yan uwa, a riƙa daurewa in an yi addu'a a sawalta, kar a sa shakka a ciki, kar kuma a riƙa gaggawan abu, a daure a yi haƙuri, Allah zai biya buƙata. To ba tare da na mana dogon bayani ba, kamar yadda na faɗa, ta kowace irin buƙata, ban san in ce da kaza da kaza ne saboda kada bidiyon ya yi tsawo. Kowace irin buƙata za ka iya yin wannan sirri na suratul Yasin da muka ambata, in dai na halas ne, in dai wanda Allah ya yarda da shi ne. Ya ake yi shi ne, za ka tashi cikin dare, shin ƙarfe 3 ne, ƙarfe 2 ne, ƙarfe 4 ne, duk dai lokacin da kake da dama, sai ka zauna. Bayan ka yi alwala, ka sanya dadduman sallanka, to ba sallah za ka fara yi ba, za ka zauna kafin ka yi komai, sai ka karanta suratul Yasin kafa uku. Suratul Yasin yadda take, Yasin wal Qur'anil Hakim, har kafa uku. Bayan ka gama karanta Yasin kafa uku, sai ka miƙe tsaye, za ka kawo sallan nafila raka'a biyu da niyan neman yardan Allah, da niyan Allah biya ma buƙata. A ya za ka yi wannan nafilan? Raka'an farko, bayan ka yi karatun suratul Fatiha, sai ka karanta Inna Anzalnahu, suratul Qadar kenan, kafa 100. Ma'ana in ka gama Fatiha sai ka yi ta Inna Anzalnahu har sai ka yi kafa 100, sai ka yi ruku'u, ka yi sujjada, sujjadodi guda biyu, sai ka miƙe kuma, sai ka raka'a ta biyu, sai ka karanta suratul Fatiha, sai ka kawo suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ce suratul Ikhlas. Sai ka karanta ta kuma ita kafa 100, sai ka zauna ka yi tafiya ka sallame. Ma'ana sallah dai na fila raka'a biyu. Raka'an farko suratul Qadar, wato Inna Anzalnahu kenan. Raka'a ta biyu suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad kenan. Ka zauna ka yi tahiya ka sallame, sai ka yi wato tasbihi da ake yi, Allahu akbar 34, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Bayan ka gama sai ka karanta, bayan ka gama wa'annan tasbihat din da muka ambata, sai karanta wannan addu'a da zan karanta mana yanzu. Kuma zan je inda ake yin posting, zan ajiye muku addu'a, saboda wanda bai da shi sai ya kasance ya samu wannan addu'a din wadda ake karanta. Wace addu'a ne? Zaka ce subhana zi izzil shamih al-munif, subhana zil jalal al-bazih al-azim, subhana zil mulk al-fahir al-qadim, subhana man labisa bahajata wal jamal, subhana man taradda bin nur wal waqar, subhana man yara asaran namli fi safa, subhana man yara waqa at-tayri fil hawa, subhana man huwa hakaza la hakaza gairuhu. Kun ga wannan addu'an, kana siffanta Allah da siffofi da ya cancanta da shi, kana tasbihi gare shi. To bayan ka yi wannan, ka faɗi buƙatanka da kake so Allah ya biya ma, sai ka ci gaba kuma, sai ka ƙara tsarkake Allah, sai ka ce ya man laysa gairuhu rabbun yud'a, ya man laysa lahu fawqun ilahun yukhsha, ya man laysa dunahu malakun yutqa, ya man laysa lahu wazirun yu'ta, ya man laysa lahu hajibun yursha, ya man laysa lahu bawwabun yughsha, ya man la yazdadu ala kasarati su'ali illa karaman wa juda.
Wa ala kasaratu dhunub illa afwan wa safha. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa fa'al bi, sai ka faɗi bukatanka anan. Wannan haka ake wannan aiki na Suratul Yasin mai ɗimbin albarka, wanda an jaraba ba ɗaya ba biyu ba, kuma ana dacewa tabbas. Ni kaina na jaraba, na ga biyan buƙata, na ba wasu sun jaraba sun ga biyan buƙata. Manufan wannan channel taku ita ce ta riƙa kawo muku abin da za ku amfana da shi. Muna fata kuma ya zama sadakatun jariya gare mu. Saboda haka ku yi wannan aiki, za a dace. Kar ka je kana yin wasu ayyuka na sabo ko wani abu don neman biyan bukatanka. Ka riƙe wa'annan addu'o'i din. Sannan mu muna ba ku shawara ga waɗanda ba su mana subscribe ba, su daure su yi wannan subscribe din, saboda muna da tabbaci da yardan.